Da yake kulawa da samar da abinci a duniya, cewa akwai mutum miliyan 260 da za su shiga matsananciyar yunwa nan kusa. Abin bakin cikin shine cikin lissafin hadda Najeriya, bal a Najeriya ma arewacin Najeriya. Wannan abu dole ne a ɗau mataki, matakin kawo ƙarshen abubuwan da suke jawo waɗannan ƙarancin abincin har ya kai ga yunwa. Musamman ma gashi ana hashashen akwai wasu abubuwa manya-manya guda biyu da za su faru a ƙasar nan nan gaba in ba Allah ne ya kiyaye ba. Akwai mummunar ambaliya da ake hasashen za ta iya sake faruwa a jihar Borno, wanda zai lalata abubuwa da yawa har da abinci. Sannan akwai fari da ake tsammanin zai iya faruwa a jihohi kamar su Katsina da Sokoto da Zamfara. Waɗannan abubuwa za a iya taransu idan da gaske ƙasar take yi. Abin da muke faɗa shine a yi ƙoƙari a tari waɗannan abubuwan, kar a tsaya a yi halin namu na ƙaryata abin da ba zai ƙaryatu ba, ko kuma ƙoƙarin binne abin da ba zai binnu ba. Domin wasu ma suna cewa ai magana akan abubuwan da ke faruwa a ƙasa ai kaman tona wa ƙasar asiri ne. To wani asiri ne a cikin wannan abu wanda kafin ita ƙasar ta sani, duniya ta sani? Kafin ka ji labarin abin da yake faruwa a Najeriya, a jaridun waje za ka ji. Kaga ashe kenan ba wani asiri a ciki. Kawai a yi magana akan cewa masu alhakin su kawo ƙarshen wannan abu su yi ƙoƙari su kawo ƙarshensa. Na ƙarshe da zan yi magana a kai shine abin da ya shafi tsaro. Akwai wata ƙungiya a Najeriya ma take, ina jin ko Beacon Consultancy ake kiranta, sun yi bayani daki-daki akan halin da ake ciki na rasa jami'an tsaro da ake yi a ƙasar nan, da waɗanda suke aiki da waɗanda suka bar aiki suka yi ritaya. Suka yi nuna abin tsoron shine idan waɗanda suke ba wa ƙasa tsaro suna cikin halin tsoro, rayuwarsu ba a iya tsare ta, to ina ga sauran 'yan ƙasa? Da haka muna kira da babban murya, sojojinmu da sauran jami'an tsaronmu, ba mu rena abin da kuke yi ba, amma sai dai bai ishe mu ba ne. Kuma ba mu da wanda za mu je wajen shi mu ce ka ƙara mana, sai ku. Allah ne tabaraka wa ta'ala ya sa abun a hannunku, musamman shugabannin siyasa. Ku kuka zo kuka ce a ba ku ƙasar za ku iya, da haka dole ne ku yi. In ba ku yi ba, kamar yadda a baya kuka iya buɗe baki kuka ce wa wasu ba su iya ba, to dole fa yanzu a ce muku ba ku iya ba. Cewa ɗan siyasa ya kasa adalci ne ma ƙasa, adalci ne ma waɗanda suke hannun 'yan ta'adda, adalci ne ma waɗanda ake kashe su, adalci ne ma waɗanda aka sa su a tsadar rayuwa suke cikin halin ni'yasu. Sannan a ƙarshe ku sani, mu ba cewa muke a zaɓuwa na ko a zaɓe mu ba. Mu abin da muke cewa, dukkan ku gaba ɗayan ku 'yan siyasa iri ɗaya ne a wajenmu. Kawai jira muke yi wanda ya auri iya mu ce masa baba. Duk wanda aka zaɓe shi a ƙasar nan mun yarda shugaba ne, amma kuma wallahi azim bai ci maganin da za a kashe mutane mai shiru ba. Kuna da dama ku je ku yi hayan waɗanda duk za su zo su kare ku, kuna da dama. Amma mu abin da ba ma yi, ba ma zage-zage wajen faɗa muku cewa kun kasa. Muna kuma muku addu'a Allah ya sa ku iya yi daidai.
To sai mu je ga karatunmu da yake magana akan tunani, at-tafakkur fi azimi makhluqatillahi ta'ala, tunani akan girman halittun Allah maɗaukakin sarki. Farkon abin da za ka lura da shi shine babu wani wanda yake musun girman duniyan nan, babu wani wanda yake musun girman sama ko duwatsun nan manya-manya irin su Zuma Rock. Ba wani mahaukaci da zai ce maka ai wayannan ƙananan abu ne. Na biyu kuma, babu wanda yake raya cewa shi ya ƙera su, babu. Kuma idan ya zamana cewa duk abin da kake amfani da shi a rayuwarka wani ne ya ƙera maka, to lallai akwai wanda ya ƙera waɗannan abubuwa. Wannan shi zai sa ka gano cewa lallai akwai mahalicci. Wa fana'id duniya, kuma da yin tunani akan cewa duniyan nan fa za ta ƙare. Ba wani wanda yake musun cewa tashi duniyar za ta ƙare fa. Ya kamata ka san wannan. Idan ka ga mutumin da ya ce maka shi bai yadda zai mutu ba, to me sunan shi? Mahaukaci. Saboda duk duniya ba wanda yake musun zai mutu. In kwa ka mutu, duniyar ka ta ƙare. Saboda haka wannan dalili ne akan cewa duniyar gaba ɗayanta ta kowa ma za ta ƙare. Wa ahwalil akhira, da kuma tunani akan ababen tsoron da za su faru a ƙarshe bayan ka mutu. Farkon ƙarshe shine mutuwarka, domin an gama rayuwarka kenan. To me zai biyo bayan mutuwarka? Da aka je aka tona rami, kana ji kana gani ake tona rami a sa mutane. Ka duba, masoyansa ne za su ɗauke shi su je su sa shi a rami. In ka ga mutum ya mutu ba a je an masa sutura ba, ai bai da gata ne ko? Babban gata da za a wa ɗan adam in ya mutu shine a je a tona rami a sa shi a binne shi, ya samu gata kenan. To me zai biyo baya bayan wannan shiga rami ɗin? Daga nan lahira take farawa. Sannan wasa'iri umurihima, da sauran al'amuran duniya da lahira, dole ka yi tunani a kansu. Babban abin da zai sa ka yi tunani akan lahira shine ka fara tunani akan duniyan nan da take cike da ababen mamaki da rashin tabbas. Ba wanda yake da tabbacin gobe me zai faru. Wallahi har masu maganan 2027 ɗin nan sun sani, sai dai su yi taurin kai cewa ba su da tabbas me zai faru a gobe, wata mai zuwa, balle shekara mai zuwa. Shi yasa dole ne mu fara magana akan zaɓen 2027, amma mu maganar mu za ta ja hankalinku ne ku gane cewa gobe fa a hannun Allah take. Mulki na Allah ne, zai ba wa wanda ya ga dama. Da ka kwantar da hankalinku tun daga kan yanzu, ku daina zage-zage akan maganar zaɓe. Me na zagi a ciki? Kun yadda cewa kowa yana da ra'ayi ya yi jam'iyyar da yake so, ba shi yasa aka yi wa jam'iyyu da yawa sai rijista ba? To shikenan, sai kai ka shiga jam'iyya kaza, sai ɗan uwanka ya shiga jam'iyya kaza, maƙocinka ne. To me na zagi a ciki? Su 'yan siyasar zage-zage suke wa junansu? In ka ga ɗan siyasa yana zage-zage, ko yana tafiya da masu zage-zage, ko yana ji ana zage-zage domin shi, amma yana dariya bai hanawa, to maƙiyin Najeriya ne. Duk ɗan siyasa, komai girman shi, wallahi in dai yana biyan 'yan iska suna zagin mutane, in dai yana ɗaukan 'yan daba, yana ɗaukan 'yan hayaniya, ana zage-zage yana jin daɗi cewa wai 'yan goyon bayansa ne suke zagin wani, to wallahi azim ɗan ta'adda ne shi. Ko bai so a faɗa, sai mun faɗa.
Domin ta'addanci shine yin amfani da ƙarfi da hayaniya da tashin hankali a wurin da ake amfani da hankali da maganganu masu kyau. Siyasa kuwa da hankali ake amfani, da maganganu masu kyau ake amfani, ba maganar tashin hankali ba. Kuma ƙasar nan ba za ta samu zaman lafiya ba sai ran da 'yan siyasa suka fara jin kunyar alakanta kansu da 'yan tashin hankali. Duk ɗan siyasan da yake yawo da 'yan daba da 'yan sara suka, duk ɗan siyasan da yake ɗaukan nauyin waɗanda za su yi zage-zage a social media, to ku gane maƙiyin ƙasar nan ne. Daka ku masu zage-zage, ko dai ku daina ko kuma ku ci gaba, amma mu za mu iya gaya muku cewa iyayen gidanku 'yan ta'adda ne, wayanda suke ɗaukan nauyinku su ce ku yi zage-zage a maimakonsu. Me na zagi? Kawai ka ce ɗan takaranka zai iya gyara Najeriya, abin da muke so kenan. Ɗan takararka zai iya gyara Najeriya, zai iya samar da tsaro, zai iya gyara tattalin arziki, zai iya kaza da kaza, shikenan. Shi ma wancan ya zo ya faɗa, 'yan ƙasa kuma sai su auna su zaɓi wanda suke ganin ya dace musu. Mu wannan ita ce mazhabinmu, kuma duk wanda ka ga yana zaginmu a kan shi baya so a zauna lafiya a ƙasar nan ne yake zaginmu. Ɗan ta'adda ne na sarari ko na ɓoye ko kuma wakilin 'yan ta'adda, wannan kuma ba ruwanmu da shi. Sannan wa taqsirin nafsi, kuma ka dinga yin tunani akan wato gajiyawa ko kasawar zuciyarka. Ka gane zuciyarka ta kasa kaiwa yanda ake so a kai na tsarki. Wa tahdhibuha, sai kuma tsarkake ta, ka yi ƙoƙarin tsarkake zuciyarka. ‘Yan uwa, addini gaba ɗayansa akan maganar tsarkin zuciya ake fa. Tsarkin zuciya ne addini. A ɓata maka ka yafe, a hana ka ka ba da, a yi maka abin haushi ka ƙi jin haushi, ka yi haƙuri. Shi ne fa addini, ‘yan uwa. Bayan da za a yi ka ce mun wai tashin hankali da hayaniya da zage-zage shine addini. Ina shine addinin 'yan ta'adda. Ba da shi aka samar da bindiga aka ba wasu ba suke kashe mutane. Farkon kisa ai zagi ne, hayaniya ce, tashin hankali ne. Wa hamluha ala listiqamati, kuma ka ɗora ran naka, a ɗora ta akan nagarta. Ba abin da ake so a addini da ya wuce nagarta. Amma sai ka ji mutum yana zage-zage wai da sunan su ne na Allah, a su ne salaf, da aka za su zagi kowa, su ne ahalin sunna, da aka za su zagi kowa, su ne musulmai, da aka za su zagi kowa, su ne kiristoci, da aka za su zagi. To me alakar waɗannan da zagi ne kam? Babu alaka, yan uwa. Da zaran kaga kana zagin mutane da sunan kiristanci, to kai ba kiristan gaskiya ba ne. Domin sai mu tambaye ka, Almasihu mutum nawa ya zaga? Da zaran kaga kana zage-zage da sunan addinin musulunci, to kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Domin sai mu tambaye ka, Annabi sallallahu alaihi sallama mutum nawa ya zaga? To da haka dole ne a koma a dinga tunani. Shi yasa ya ce a tafakkuru fil makalukati, yanda ake tunani akan halittu. Wannan mun shiga wani ɗan sharhi kaɗan. Kal arshi, kaman al'arshin Allah. Kenan halittun Allah iri biyu ne: akwai waɗanda ake gani, akwai waɗanda ba a gani. Waɗanda ba a gani sun kasu kashi biyu. Halittun Allah iri biyu ne: akwai wanda ake gani, akwai wanda ba a gani. Amma waɗanda ba a gani sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda in ka samu taimakon wani abu za ka gansu.
Kamar me? Kamar irin ba yau in ka samu taimakon microscope, kaga zaka iya ganin bio abin nan ko irin su me ake kiransu masu sa cututtuka, microorganism. Zaka iya ganin su in ka samu taimakon wani abu. Akwai kuma waɗanda ba wani abu da za ka sa ka iya ganin su, kaman Allah Maɗaukakin Sarki da al'arshinsa, kaman kursiyinsa. Cikin waɗanda ake iya gani akwai wasama wal ard, ya dullu ala kamalil khaliqi wa azmatihi. Waɗannan kuma suna nuni akan girman Allah. In dai ka dubi ko dutsen nan na zuma ka kalla, ka san wanda ya ajiye shi a wajen ya isa. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi cewa ma fi sama'i wal ardi wa ma bainahuma fil arshi illa ka halqatin ulqiyat fi falatin min al ard. Wato abin da ke cikin sammai da ƙasa da abin da ke tsakani, idan an tattara sama da ƙasa da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu, in an kwatanta da al'arshin Allah, kamar wani zobe ne aka jefa a sahara. Wa qad qala Allah ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Ba su kwatanta Allah yanda ya cancanci a kwatanta shi ba, ba su kaddara shi su duba matsayinsa yanda ya kamata ba. Bi ma'ana, duk yanda ka kwatanta Allah, Allah ya fi haka. Duk abin da zuciyarka ta tuna maka na cewa girman Allah ne, to ka rage. Zuciyarka bata isa ta ɗauki girman Allah ba. Da aka yi ce wa ma ƙadarullah haƙƙa ƙadarihi walardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama. Ƙasa fa gaba ɗayanta damƙa ce tashi ranar tashin kiyama. Kaga da zan faɗa sai na ɓoye hannuna, saboda kar in yi haka da hannuna ka yi tsammanin ina kwatanta maka yadda hannun Allah yake ne. Damƙa ce da hannunsa guda. Wasamawatu matawiyatun biyaminihi, kuma sammai abubuwa ne da aka naɗe su gaba ɗaya a hannunsa na dama. Malamai suka ce, shin Allah yana da hagu kenan? Bai da hagu. In an lura da hagu a matsayin wani abu wanda kake taɓawa a ƙazanta, kake taɓa ƙazanta da shi. Shi yasa ma hadisin Muslim ya ce kilta ya dahu yaminun, duk hannayensa biyu dama ne. Sannan in ana maganan hannayen Allah, kada kai kalli naka, domin rashin wayo ne ka kwatanta hannunka da na agogo. Agogonka ba yana da hannu ba, ko bai da shi? Yana da shi ko bai da shi? Yana da shi. To irin naka ne? Kaga ashe kenan dan an ce Allah yana da hannu, karka kalli naka, domin Allah ba irin ka bane, laisa kamithlihi shay'un. Subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata gare shi kuma ya ɗaukaka, amma yushrikuna, barin abin da suke haɗa shi da shi. Wattafakkuru fi fina'id dunya yab'athuhu ala zuhudi fiha wal iqbali ala al-akhirah. Tunani akan ƙarewar duniya zai sanya ka zama.